Bismillahi, alhamdulillahi, assalatu wassalamu ala rasulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. A halau aikin da yake kasancewa na fannin samun kuɗi ba tare da ɓata lokaci ba cikin yardar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kuma wato kuɗin ka rasa ta inda suka zo. To in Allah ya sa da sai kar a samu damuwa a rubuta wannan hatimi. In Allah ya sa da kamar yadda hatimin nan yake, za ka rubuta Allahu, Almalu, Muhammadu, gashi nan a rubuce cikin yardar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu, alfarman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A wannan hatimi ana rubuta shi ne a jikin yadi kamar yadda kuke kallo. In an rubuta a jikin yadi cikin yardar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, sai a wato nannaɗe wannan yadi a yi laya da shi. In aka nannaɗe shi aka yi laya da shi, to za a je a sami wato ruwa na kogi. In aka samu ruwa na kogi, sai ku yi tsada da wanda ya kasance ya iya ruwa, wanda zai je shi can ƙasan kogin, ya je shi ya toni rami ya binne ita wannan laya, ko da daga baki baki ne, amma dai ya zama da koyaushe ruwa ba zai rabu da saman ita wannan laya ba. To cikin yardar Ubangiji subhanahu wataala, idan dai aka binne ta, sai ka dawo gida, sai ka rubuta almalu, sai ka buɗe mimun ɗin malu ɗin, sai ka rubuta sunanka, sai ka kewaye sunan wato almalu ɗin da sunan naka, sai ka kewaye shi da Allahu Muhammadu, Allahu Muhammadu, sai ka rubuta ƙafa bakwai, amma kewayewa za ka rinƙa yi. To cikin yardar Ubangiji subhanahu wataala, wannan kuma sai ka naɗe shi laya. In ka naɗe laya, za ka ɗaura akan carbinka. Bayan ka ɗaura akan carbinka, in Allah ya sa da sai ka rinƙa wurdin wato innama amruhu idza arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun, ya man huwa ya ilahu Allahu wahdahu la sharika lahu. Za ka yi haka 1111, sai ka samu tsawon kwana 7 kana yi. To in Allah ya sa da za ka kalli ikon Allah, za ka kalli yadda al'amarin ka zai kasance cikin yardar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. In Allah ya sa da arzikin ka zai gudana bayan ƙasa. Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Ni ne dan kamar juna ku Karimu Rauhan. Dan neman ƙarin bayani sai a kira 09019009946. Allah ya datar da mu, alfasana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.